Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan aji, a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, a wannan aji na ainihin How to Speak in English Language in a Simple Way, Class 3, Lesson 10, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa a ainihin ɓangaren koyon gina magana da Turanci. In ba a manta ba, a wancan darasi da ya gabata, darasi na 9, mun fara ainihin past continuous tense, a yadda muka yi bayanin cewa past continuous tense ainihin tsarin magana da Turanci mai nuna ya gabata ko ya gabata yana kan faruwa, kuma ya ƙunshi wasu manyan ƙa'idoji, was da were da kuma when da ainihin ing da ake sa a kalma mai nuna aiki. Kuma a ainihin tafiyan a wancan darasi sai muka ɗauko was. A cikin was da were ɗin muka fara yin bayani, muka yi bayani cewa was yana nufin cewa yana nuna ana magana kan mutum ɗaya ko abu ɗaya, kuma yana nuna ana ya gabata ko ya gabata yana kan faruwa. To, a wannan lokaci mun yi bayani akan cewa irin yadda magana ya rabu biyu, yana nuna ya gabata, kuma na biyu yana nuna ya gabata yana kan faruwa. To, muka yi bayani akan ya gabata kai tsaye ta hanyar amfani da was ɗin. Kuma kamar misali ka ce wancan yaron da abokina ne, that boy was my friend. Kuma mun yi, muna sa ran masu bibiya ainihin wannan darasi sun fahimci wannan cikin sauƙi insha Allah. To, a yau za mu je lamba na biyu, ya gabata yana kan faruwa, wato ma'ana ainihin yadda za mu ga irin yadda ainihin shi ma ake gina magana da Turanci a wannan ɓangare na ainihin ya gabata yana kan faruwa a ɓangaren wannan was ɗin da muka gabatar a wancan darasi da ya gabata. In ba ku manta ba, kamar yadda na rubuta haka, was ɗin nan, to shine muke a ɓangaren. Kuma muka yau za mu je na biyu. Na biyu shine ya gabata yana kan faruwa, ya gabata yana kan faruwa, wanda ainihin ake ƙara ing a ƙarshen kalma mai nuna aiki, kuma ana sa a wasu ƙa'idoji. Kamar yadda nake bayani cewa muna ainihin ɓangaren was a ainihin past continuous tense ɗin. A cikin ɓangaren was ɗin kuma muna za tafiya tare da when da while domin nuna lokaci, tunda ainihin magana. To, kafin mu kai nan, amfani da ƙa'idojin su when da while a cikin Turancin namu, to dole ne in nuna ma masu koyo irin yadda ainihin matakan da za su bi wajen fahimtar irin abubuwan da ya kamata su riƙe a ƙwaƙwalwansu kafin su iya gina magana da Turanci a wannan tsarin. Yadda abin yake shine, na yi tunda a can wancan darasi na yi bayanin cewa shi past continuous tense ɗin nan yana tafiya tare da tsarin magana na simple past, kusan abokin tafiyan shi ne. Abokin tafiyan shi ne na kan cewa duk lokacin da ka zo gina magana Turanci, kamar ka ce na gan shi lokacin yana ainihin wani abu a labari, to dole wannan ainihin magana ɗin za ku ji ya rabu kashi biyu. To dole yanzu zan bi a hankali domin in yi ma masu koyo bayani irin yadda ainihin waɗannan ƙa'idoji suke. Simple past, sai past continuous, past continuous. Yadda abin yake, inda za ka yi magana da ainihin ɓangaren nan, to za ka ga shi kuma na ɓangaren daban, kuma da dukansu, da wannan da wannan, duka labari ne. Dalilin yasa ce duka labari ne shine, kamar misali ka ce na tafi, nan kuma tsarin magana shi sai dai ka ce ina tafiya. Dukansu a labari. Bai ishe mu Allah ya tafi mana daidai ta inda zan gabatar muku da abin a sarari da kowa zai gane abin da yake tafiya. Simple past, past Continuous. Past continuous. Na yi abin a table saboda mai koyo ya gane abin cikin sauƙi inda abin ya rakasu. Kamar yadda na faɗa, da nan da nan duka a labari ne. Nan kun kowa ya ji da kalmar past a ciki. To past ɗin nan dama yana nuna abin da an riga an aikata ne. To amma an riga an aikata shi ta wani irin siga? To shine yanzu za mu yi bayani. Kamar misali, kana so ka gina magana Turanci a irin wannan siga, sai ka ce na kalla. Na kalla shine I looked. I looked. Ita ainihin kalmar kallo ɗin a tsarinta na ya gabata, wato a past tense ɗinta, I looked. Nan kuma ina kallo a labari zai zama I was looking. Kamar yadda mai koyo kalla da kyau, in ya iya bibiya na da kyau, zai ga na kalla a labari, wato ni na ɗin yana nufin ni ne a nan wurin, I. Kallo kuma shine look, sai zama I looked. Nan kuma ina kallo a labari, kamar a ce ina kallon shi lokacin yana kaza kaza, ko ina kallon su lokacin suna kaza kaza a labari, to dole za ka yi amfani da wannan ne. Shi ina ɗin, na ɗin shine wannan was ɗin, I ɗin nan shine ni ɗin dai, I kenan ko. I was looking, ina kallo. To sai mu je na gaba. Misali sai ka ce ya tafi. Ya tafi, wato ya riga ya tafi. Nan kuma yana tafiya a labari, yana tafiya. Shi kuma yadda zan fassara shi ma kamar yadda muka yi na nan. Menene kalma ya gabata na tafiya? Shine kalmar tafiya da ita ce go. In an riga an tafi kuma sai dai zama went. Shine zai zama he went. Nan kuma yana tafiya a labari, kamar a ce kana lissafin jiya ne yana tafiya, ka gan shi lokaci yana tafiya, to shine zai zama he was going. Ya tafi, he went. Yana tafiya, he was going. Sai mu je na gaba. Ta wanke. Ta wanke a labari. Ta wanke. Nan kuma tana wanki a labari, ko tana wankewa. To yadda abin yake shi ma nan, ta wanke, she washed. Nan kuma tana wanki, tana ɗin da ya kamar yadda na faɗa shine zai zama she was a labari, she was washing. Tana wanki a labari zai zama she was washing. Duka nan fa ana magana in ya zo a labari ne. Ba zai a ce a labari ka ce ta wanke, tana wanki, ka ce she is washing ba, sai dai ka ce she was washing. To wannan ɗin ya. Bari mu koma ta ɓangaren dabba. Misali, akuya ta ci. Misali mun yi da sunan akuya. Akuya ta ci. Akuya ta ci. Sai a ce akuya na cin a labari kenan. Akuya na cin, tana cin wani abu kenan. To shine idan mun zo fassara, shine muna so mai koyo shi ma ya kalla da kyau irin yadda ainihin abin yake. Akuya ta ci. Idan ka zo fassara, ba za ka fassara wannan ta ɗin ba, saboda ga ainihin noun nan. Tunda noun ya zo, ba za ka sa pronoun ɗin akuya ɗin ba, sai dai ka ce goat ate. Goat ate, akuya ta ci. A labari idan ya zo ka ce akuya na cin, to zai zama Goat was eaten. Goat was eaten. A yanayin fassaran wannan kenan. Goat ate. Goat was eaten. Akuya na cin. Nan kuma akuya ta ci a simple past kenan, shine goat ate. Sai mu je na gaba. Ta ci. Misali, in za mu yi magana akan kalmar da zai wakilci dabba ɗin, za mu ce ta ci. Nan kuma idan dabban ne tana ci, shi ma ga inda zai zo. Tunda a nan idan mai koyo kalla da kyau, mun yi ne na akan cewa nan ya zo da noun, nan kuma ya zo da pronoun ɗin akuya ɗin, wato dabba ɗin. To shine sai dai mu ce it ate. It ate. Ta ci, wato dabban kenan, akuya ɗin. Tana ci zai zama it was eating. It was eating. Na ɗin dai kamar yadda nake ma mai koyo bayani shine wannan was ɗin. Ta ɗin nan, tunda muna magana akan dabba ne, muna kalmar da ke wakiltar akuya, shine sai dai mai amfani da it. It was eaten. Tana ci, ai ta ci, it ate. Tana ci, it was eaten. Sai mu je misali da sunan mutum. Misali, bari mu yi da Ibrahim. Ibrahim ya zo. Ibrahim ya zo. Nan kuma Ibrahim na zuwa. Ibrahim na zuwa. A yayin da mun zo fassara nan wurin, shine shi ma kamar yadda za mu yi na nan, muka yi na nan, to shi haka shi ma za mu yi na nan. Ibrahim ya zo shine zai zama Ibrahim came. Ibrahim came. Ibrahim came. Ibrahim ya zo. Sai Ibrahim na zuwa a labari, kamar misali ka ce mun gan shi lokacin yana zuwa gidanmu. To a labari shine zai zama Ibrahim na zuwa, shine zai zama Ibrahim was coming. Idan mai koyi kalla da kyau, zai ga irin yadda muka firfitar da irin wannan tsarin, ainihin yadda abin yake a ƙa'idojin tafiya na past continuous tense, saboda mai koyo a yaka nan muna yi ne kafin mu shiga ainihin gina magana sosai, domin mai koyo ya ga irin yadda zai gina magana turancin nan cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Shi yasa na warware wannan ainihin abubuwa ɗin kafin darasi na gaba, domin a darasi na gaba ne insha Allahu karim za mu ainihin fitar da ainihin irin yadda ake fitar da maganganun cikin sauƙi. Amma yanzu zan ɗan maimaita kafin mu karkare shirin. Past continuous tense, ba manta ba, muna ɓangaren was, tun dama mun ce na tafiya da was da were. To a ɓangaren was ɗin, kamar yadda mai koyo kalla, mun ɗauko ɓangare na biyu da aikin shi yake, aka ce ya gabata yana kan faruwa, wato za a sa kalma mai nuna aiki ing. To kamar yadda na faɗa, past continuous tense abokin tafiyan shi simple past ne, dole suna tafiya tare. Kamar yadda kuka gani shine mun na raba abin kashi biyu, irin yadda maganganun kan zo, domin mai koyo ya gane su, ya riƙe su a kwakwalwar shi, a yadda duk ya zo maganan zai fitar da maganar shi cikin sauƙi a ka'idan ɗin da yake. Misali, simple past, na kalla. Past continuous shi kuma ina kallo. Ga fassarar: na kalla shine I looked. Ina kallo a past continuous ya zama I was looking a labari. Ya tafi, he went. Yana tafiya, he was going. Duk a labari ne wannan. Ba zai yi a ce he is going kuma kana ba da labari akan abin da ya faru jiya ko satin da ya wuce ba. Na gan shi lokacin yana tafiya makarantarsu. Kaga he was going ne a labari din, yana tafiya din. Ba zai a ce he is going ba. Ta wanke, she washed. Tana wanki, she was washing.
Ta wanke shine daga ta ɗin, wato ita shine she. Sai wanki, tunda ta riga ta wanke, wash ɗin za a sa shi a past ɗin shi, shine za a ƙara mishi ed a nashi ainihin tsarin ta shi na ya gabata kenan. She washed. Tana wanki, she was washing a labari. Idan mai kalla da kyau, zai ga ko ina muna sa wannan gerund din, wato ma'ana ing a ƙarshen kalmar mai aiki, saboda yana nuna cewa the action was continuously happening a wancan lokaci. Jiya ne, shekaran jiya ne, watan da ya wuce ne muke bada labari, ko je a yau da safe ne, to duk dai ainihin yana ƙarƙashin past continuous tense, ma'ana ya gabata amma fa yana kan faruwa a labari. Sai muka zo ɓangaren aiki da name, wato noun. Akuya ta ci, sai mu ce goat ate. Akuya na cin a labari zai zama goat was eating. Ta ci. Mun koma ɓangaren wakiltan dabba ɗin, kalma mai wakiltan dabba ta ci, kalma mai wakiltan akuya ɗin shine it. It ate. Tana ci a labari, ita dabban kenan, it was eating. It was eating. Tana shine it was. Ci din za a sa mata ing tunda tana kan ci din ne a labari. Sai aka ce Ibrahim ya zo, Ibrahim came. Kamar yadda na bayani a nan, nan pronoun ɗin tun daga suna, amma a Hausa yakan zo a haka, amma a Turanci ba zai yi ka sa suna kuma ka sa wakilin suna su tafi a tare a lokaci guda a ainihin kana gina magana ba. Sai dai zo Ibrahim ya zo, zai zama Ibrahim came. Ba zai yi a ce Ibrahim he came ba, sai dai ka bashi a Ibrahim came. Sai na a bangaren past continuous zai zama Ibrahim na zuwa nan. Ibrahim na zuwa a labari shine zai zama Ibrahim was coming. Ibrahim was coming. Dan tsaya. Kamar yadda mai koyo kalli ko ya bibiya, masu bibiya na suna kallon irin yadda ake gina magana a bangaren past continuous tense. A wannan ina so masu bibiyan mu, kamar yadda na faɗa tun a farko, a yi ƙoƙari a haddace irin waɗannan ƙa'idoji, saboda darasi na gaba in Allah ya so yadda za mu shiga ainihin irin yadda ake fitar da magana a ainihin a wannan tsari na past continuous tense. In ba a manta ba, kamar yadda na riga na faɗa, duk waɗannan tenses ɗin su ɗin ne dai maganganun da muke na yau da kullum, shin da Hausa ne ko da Turancin. To waɗannan ƙa'idoji ɗin kana riƙe su, to duk lokacin da yayin da magana ka ya zo ko kana so ka yi magana irin wannan tsarin, to ƙwaƙwalwanka ta baka irin waɗannan ƙa'idoji nan da nan, ta sarrafa maka ainihin kafin ka furta abubuwan da ya kamata ka faɗi. Kuma wannan insha Allahu mai koyi da ya bibiye su, to zai ƙoƙari ya gane duk abubuwan da muke fara kunsuwa a nan. Kamar yadda ce muku, akwai wasu ƙa'idoji da suka shafi ainihin wannan, akwai wasu ana ce when da while da ko ka ce by the time, kalma mai nuna lokaci. To a darasi na gaba ne za mu fara amfani da waɗannan ainihin kalmomi masu nuna lokaci in Allah ya kai mu. Da fatan Allah ya sa ainihin masu bibiyan wannan darasi su ci gaba da bibiyan mu da fahimta. Inda ba gane ba, a kullum dai namban waya na nan, mutum ya nemi ƙarin bayani ko ɗan yaya, tunda dai ina yin bayani cikin sauƙi da masu koya su gane. Allah ya sa ainihin buɗe mana, ya buɗe mana ƙwaƙwalwa mu dinga fahimta abin cikin sauƙi. A mu kuma Allah ya ci gaba da yi mana jagora wurin gabatar muku da waɗannan ƙayatattun darussa domin ainihin bunƙasa darajar ilimi a ko'ina muke. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.